ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah, mahalicci mai komai mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Juma'a bayan share kusan wata ɗaya da kwanaki mun tafi hutu na azumi. A yau Allah ta'ala ya ƙaddarce mu da sake zagayowa domin ci gaba da karatun littafinmu na Alfiqhul Muyassar, wanda a yau ina jin yau muna 20 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda kuma shi ya daidai da 18 ga watan 4 miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2024 da 25, domin ci gaba da karatun littafin mu na Alfiqhul Muyassar kamar yadda ambata. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatun namu, ya ba mu ikon karanta daidai da kuma fassara daidai da yin bayani na daidai, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karanta. Kafin ta yi mu hutu, ina jin karatunmu mun tsaya babe na biyu a cikin a Kitabul Buyu ne ko Kitabul Jihad. Babe na biyu shine babe da yake bayani dangane da abin da ya shafi kamammin yaƙi da kuma yadda ya kamata a raba ganima, ma'ana abin da aka samo a wurin yaƙi, dukiyar da aka samo a fagen yaƙi, ya ya kamata a raba ta. Na jin ta nan ko? Ya ya kamata a raba ta? Domin a musulunci komai yana da tsari, kuma komai yana da ƙa'idodi da musulunci ya riga ya tsara, kuma dole ne musulmi ya gudanar da rayuwarsa bisa ga tsarin da musulunci ya riga ya tsara. Musulunci ya tsara idan aka samo ganima ga yadda za a yi mata, ga yadda za a raba ta, a ba wani kaza, a ba wani kaza, a ba su wani kaza. Komai an riga ya tsara, kuma haka musulunci ya riga ya tsara, kuma haka ake so a yi. Don haka za mu tashi mas'ala ta biyu a nawa littafi, shafi na 218. Mas'ala ta biyu, al-mas'alatu saniya, taqsimul ganima bainal ghanimin. Taqsimul ganimata bainal ghanimin, raba ganima tsakanin waɗanda ya kamata a ba ganima. Menene ganima? Sannan ya ya kamata a raba ganima? Wannan kalma ta ganima, ko a Hausance galibi muna kiranta ganima. To abin da ake nufi da ganima shine dukiyar yaƙi, ribar da aka samo a fagen yaƙi. An kwama tsakanin arna da musulmi, musulmai sun samu galba ga kafirai, sun kore su, sun bar dukiyoyinsu, sun bar 'ya'yansu, sun bar matansu, sun bar Ababe daban-daban nasu sun gudu. To wannan ta zamo riba ga musulmi, ita ake kira ganima. To shine malaye babe ko mas'ala da take bayani dangane da yadda ya kamata a raba ganima. Ina fata an gano inda wurin yake. A nawa littafi shafi na 215. To ga wannan kuma an ce shafi na 217. A duba gani. Malaci al-ganimatu ismun lima yu'khadhu min amwalil kafara qaharan biqitalin ala wajhin yakunu fihi i'la'u kalimati Allah ta'ala. Malaci al-ganima, abin da ake nufi da ganima, ismun, malaci wani suna ne wanda ake ba lima yu'khadhu min amwalil kafara, wanda ake ba abin da aka riƙo ko abin da aka samo ko abin da aka karɓo daga dukiyoyin kafirai, ƙaharan biqitalin, a bisa garin jayi, an rinjaye su, an ci galaba a kansu, an kore su, biqitalin, a lokacin yaƙi. An gane ko? An kori kafirai, an ci galaba a kansu. To abin da duk za a riƙo daga dukiyoyinsu bayan samun nasara a kansu, to ana kiran wannan abin ganima. Ala wajhin yakunu fihi ila'u kalimatillah. Malai ce amma ba yaƙi ko wani iri ba, a yaƙi wanda an yi shi ne kawai saboda a ɗaga kalimar Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, don a ɗaga addinin Allah, a ɗaga kalimar Allah ta zama ita ce la ilaha, ita ce ainihin sama. Don wannan kawai aka yaƙi. Kenan ba a yi wannan yaƙi don ƙabilanci ba, ba a yi wannan yaƙi don ainihin a zaruntaka ba, ka cewa kana da ƙarfi akan wani, irin yaƙin da ake lokacin jahiliya, a yi don alfahari, a yi don ƙabilanci, a yi don a nuna cewa lallai ni ne zarumi, ni ne majiyin ƙarfi, ni ne mai izza, ni ne mai kaza. A ba don wannan aka yaƙi ba. An yaƙi ne kawai saboda ila'u kalimatillah, saboda sanarwa a ɗaga kalimar Allah. Mecece kalimar Allah? Shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. An yi yaƙi ne kawai don a ɗaga wannan kalma. To wannan shine yaƙi wanda in aka samu rinjayar kafirai ƙarƙashinsa, aka samu an kore su, to sai ya zama duk abin da suka gudu suka bar shi ya zamo riba ga musulmi, in dai akan wannan aka yaƙi. Amma ya kai yaƙi saboda ƙabilanci, don in kare ƙabilata, shi kuma wancan ya fito don ya kare ƙabilarsa, ko a'a wane ya fito don ya kare yankinsa, ni ma na fito don in kare yankina, a ko kuma mun fito saboda mu gwabza, kowa ya gwadi yana da ƙarfi akan ɗan uwansa. An gane ko? Kun ga wannan yaƙi ba shine fi sabilillah. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisi ingantacce, an tambayi manzon Allah cewa wani jihadi ne ya zamanto fi sabilillah? Manzon Allah ya ce wanda duk yayi jihadi saboda kalmar Allah ta kasance ita ce sama. An tambaye shi mutumin da ya yi jihadi saboda ƙabilanci, ko mutumin da ya jihadi saboda a ce ya iya, ya ƙware, ko don mutumin da ya jihadi don a ce akwai jarumtaka gare shi. Aka tambayi manzo Allah, ayyu zalika fi sabilillah, wane ne jihadi wanda an saboda Allah? Manzo Allah ya ce man qatala li takuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. An gane ko? Shine ma ya ce yaƙin da aka yi saboda kalmar Allah ta zama ce sama, don a tabbatar da la ilaha illallah, don a tabbatar da musulunci, don a tabbatar da addinin Allah. To duk abin da aka samu bayan an kore su, an rinjaye su, wannan shine ganima. Mana ce wa tusamma aidan, kuma ana ambaton ita ganima da wani suna na daban wanda ba wannan suna ba. Wani suna ne? Shine amfalu, al-anfal. Yas'alunaka 'anil Anfal, Qulil anfalu lillahi ko? Suna tambaye ka dangane da al-anfal, shine duke yaƙi. Suna tambaye ka dangane da ganima. In muka samu ganima, muka koyi arna, muka rinjaye su, muka yaƙe su don kalmar Allah ta kasance la ita ce sama, abin da suka gudu suka bari, muna tambaye ka ya manzon Allah, menene hukuncinsa? Sai Allah ya ba da ansa: qulil anfalu lillahi wa lirrasul. Allah ce ka ce ganima ta Allah ce da manzo. An gane ko? Za ka mala ce ana ambatanta da wani suna bayan ganima, ana kiranta al-anfal. Jam'u naflin, jam'i ne na nafal. Ba gane ba ne ba ruku an gauri eh. Mala ce jam'u naflin, ya ga ce al-anfal jam'i ne na nafal. Ya ga ce kuma nafal ana nufin ƙari. Daga nan aka samu sunan nafila ko? Nafila shine ƙari. Ka yi farilla, bayan ka ƙare sai ka tashi ka ƙara nafila, ka ƙara raka'a biyu ko raka'a uku, sai a ce wane ya nafila ko wane ya ƙara. To shi wannan naflu ƙari a cikin dukiyar musulmi kenan. Don haka al'amfan jam'i na naflu, li'annaha ziyadatun fi amwalil muslimin. An ambace ta da wannan suna naflu, kuma ma'anar naflu shine ƙari. To don me aka ambace ta da sunan ƙari? Malam ce saboda ƙari ne a cikin dukiyar musulmi. Idan musulmai suna da dukiya, suka je suka yi yaƙi, suka kori arna, suka rinjaye su, abin da suka samu ya zamo ƙari cikin dukiyarsu. Ina fata an fahimci abin da malam ke nufi. Wal aslu fi mashru'iyyatiha qawluhu ta'ala. Malam ce asli wajen shar'anta wannan halaccin cin wannan dukiya, an gane ko, shine qawluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukakin sarki. Don ba abin da ke zamowa addini sai abin da ya zo daga Allah, ba abin da ke zamowa addini sai abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Addinu qala Allah qala rasulu. Addini shine Allah ya ce, annabi ya ce, qala sahabatu, ko kuma sahabbai sun ambata sun ce kaza. Abin da duk ba wannan ba, to wannan waswasi ne kawai na shidan. Allah ya raba mana ga waswasan shidan. To shine tunda addini ne, dole mu samu ina ne asalin yadda abin ya zama addini. Sai mana ce asalin inda aka shar'anta cin ganima shine faɗin Allah ta'ala: fakulu mimma ganimtum halalan tayyiban wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Allah ya ce fakulu, ya ku musulmai, ku ci mimma ganimtum, daga abin da kuka samu na ganima, daga abin da kuka samu na ƙari, halalan tayyiba, ku ci wannan ganima a matsayin halat. Mun san ma'ana halal ko? Ma'ana abin da aka yarda muku, abin da aka amince muku. To ku ci wannan ganimar a matsayin halat, a matsayin abin da aka yarda muku, tayyiban, kuma tana matsayin abu mai daɗi. An gane ko? Dalilin sauka wannan aya, malamai suka ce can kafin zakkuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dukkan sauran annabawa sun yi yaƙi, sun yi jihadi, amma kuma idan suka yi jihadi suka kori arna suka rinjaye su, su a wancan lokaci ba a halatta musu cin ganima ba, ba a halatta musu cin wannan ribar ba ko cin wannan dukiyar ba, bai zama ƙari a cikin dukiyoyinsu ba. Allah zai aiko wuta ta ƙone wannan ganimar da aka samu sauran annabawan da suka wuce, irin su annabi Nuhu, irin su annabi Ibrahim, annabi Isa, annabi Musa da sauran annabawan da suka gabaci manzon Allah. In suka yi yaƙi suka samu ganima ba a ci, wuta Allah zai aiko sai ta ƙone wannan ganimar. To shi kuma ɗan gatan Allah, annabi Muhammad, Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Allah ya halatta mai. Yana daga cikin khasa'is na wannan al'umma ta Annabi Muhammad. Annabi yana karanta mana, yana bayyana ma al'ummarsa daga cikin abubuwan da Allah ya keɓanci wannan al'umma tashi, su kaɗai aka ba wannan al'amarin. Daga ciki sai manzon Allah ya ce an halitta min cin ganima lam tahillu li ahadin qabli. Annabi ya ce wannan ganima ba ta halatta ga wani annabi wanda ya gabace ni, ni kaɗai ne aka halatta ma cin ganima. Kun ga wannan na cikin khasa'is na hadhihi al-umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma nassin Qur'ani ya tabbatar da halaccin cinta, ga nan mun karanta: fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban. Allah ce wattaqullaha, ku tsoron Allah, inna Allah, lalle Allah, ghafurur rahim, mai gafara ne kuma mai rahama. A cikin gafararsa ne da rahamarsa da tausayinsa ya halatta muku cin wannan ganima. Wa qad ahalla Allahu al-ganaima, Allah ya halatta ganima. Ya ce ganaim jam'in na nami na ganima. Ganima mufrad ne, an gane ko? Tilo ne, ɗaya ne, singular ne, an gane ko? Amma aka ce al-ghanaima ana nufin jam'i ne. An halatta, Allah ya halatta cin ganimomi li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga al'umma Annabi Muhammad, duna al'umam sabiqa, banda al'ummomin da suka wuce. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya ce a wani hadisi da yake bayyana matsayinsa da matsayin al'ummarsa, sai ke cewa wa uhillat liyal ganaib, an halitta mini cin ganimomi, walam tahillu li ahadin qabli, kuma ita ganima ba taɓa halatta ga wani annabi wanda ya wuce gabana ba. Wa tashtamilu al-ganaim al-amwal al-manqula wal asra wal ard. Malaci ita ganima ta ƙunshi al-amwalu al-manqula, dukiyoyin da aka cirato aka ɗauko, waɗanda ake ɗaukowa in an kori maƙiya Allah, aka koyi arna, aka rinjaye su, to dukkan abin da yake ɗaukowa a cirato shi a ɗauko shi yana cikin ganima. An gane ko? Wal asra, da ribabbin yaƙi, mutane bayu, an gane ko? ‘Ya'yansu da matansu da sauran duka mutanensu sun zama sun ganima. Sai mana ce wal ard, da ƙasa, gonakinsu, ya yi gudu suka bar gonakinsu, to wayannan gonakin su ma sun zama cikin ganima. An gane ko? Ba sai abin da ake ciratuwa a ɗauke shi ba, a hatta abin da baya ɗaukuwa a je yake, in dai an rinjaye su sun gudu, to yawan ya zama ganima. Kamar gonakinsu, kamar hilallakinsu, kamar gidajensu, duka wannan ganima ce. An gane ko? Sai mana ce wa zahaba jamhurul ulama'i ila anna al-ganimata tuqassamu ala khamsati asham. Mana ce jamhur na malamai, mafi yawan malamai sun tafi ila annal ganima, akan cewa ita ganima abinda aka samu na riba na yaƙi, tuqassamu, ana raba abinda aka samu, ala khamsati ashab, akan kaso biyar. Duk abin da aka samu na riba ya yaƙi, to za a raba shi biyar, kashi ɗaya za a ba Allah da manzansa. Sauran abin da ya rage na ganima, an gane ko, bayan kashi biyar ɗin kuma shi ko za a raba shi ga sauran al'umma waɗanda suka halarci yaƙi da kuma dabbobinsu da suka bayar aka je wurin jihadi. An gane ko? To ga za a raba nan. Sai mana ci ashabul awwal, kaso na farko cikin kashi biyar, sahamul imam, akwai rabo kaso wanda za a ba shugaba.
Wannan za a ba jagora na musulmi, ba jagoran yaƙi ba. Akwai jagoran musulmi, sarkin musulmi, amma kuma zai aza komanda wanda zai je shi yaƙi, to ba shi ake nufi ba. Ana ma akai al'imam, shugaba na musulunci, akwai kaso gare shi. Wa huwa khumsul ganima, shine 1 over 5 na abin da aka samu na ganima, ma'ana kashi ɗaya cikin biyar. An gane ko? Sai mana ce wannan 1 over 5 din, wannan kashi ɗaya cikin biyar, yukhrijuhu al-imamu aw na'ibuhu, shugaba ko wanda ke zama wa madadin shugaba, mataimakinsa ko vice nashi, zai fitar da wannan ganimar, wannan 1 over 5 ɗin ya fitar da shi karon farko. Inda za a samu raƙumi 100, to sai a fara kashe ɗaya ga raƙumi 20 a ajiye shugaban musulunci, shi adda alhakin yadda ya kamata ya raba waɗannan raƙumin 100, raƙumin 20. An gane ko? In za a samu raƙumi 200, to za a ce 40 a aje ɗaya a gefe, shine humusi na wannan abin da aka samu. Duk ganima da aka samu za a kasa a rage, a rabe ta kashi biyar, sai a ɗaya wannan kason. To wannan kason kuma ga yadda musulunci ya ci albashi. Sha'anin dukiya ne, in za a bar ta haka nan ba bayani, to tana iya sababar da bala'i ko fada, jadali da abin da ya kamata shi. To amma sai Allah tabaraka ta'ala ya bayani.